Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين. A cikin buga misali har yanzu, kamar yadda aka buga misalin mataye waɗanda ba su da kirki ƙarƙashin mazajen kirki, annabawa annabi Nuhu da Annabi Ludu, ya zama sun rayu tare a duniya, amma a lahira annaba za su tafi aljanna, wayannan kuma za su tafi wuta matan nasu, Allah ya kiyaye. Sannan Allah ya buga wani misali na Asiyatu matar Fir'auna. Ita mutumiyar kirki ce daga cikin manyan matan da suke da daraja a duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mazajen da suka yi babban matsayi a cikin walittaka suna da yawa, amma waɗanda suka samu ba su da yawa su ne Asiyatu bintu Muzahirin da Maryam bintu Imrana da Khadijatu bintu Khuwailid da Fatimatu bintu Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya hadda Aisha. To an lissafa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha, an buga misali da ita har yanzu Maryam bintu Imrana allati ahsanat farjaha, wanda ta zauna ba ta aure ba, ana kiranta albatul, wanda ta kiyaye jikinta. Wa nafakhna fihi min ruhina, amma an tura Jibrilu ya je ya hura a aljihun rigarta, saboda ya fito mata ne a cikin matsayin namiji, namiji basharan sawiya. To abin da yake jikinta idan ya ga wani mutum namiji sai ya zama kaman an mata kilili, to sai jikinta sai ya ɗauka. To saboda haka ne Jibrilu ya yi mata, ya busa mata ruhi a cikin aljihun rigarta, to sai nan da nan sai ta samu ciki wanda babu uba sai dai uwa. To nan in mun duba mu din ma da muke da uwa da uba, ai ba ubanmu ne yake kera mu a cikin uwarmu ba, ba kuma ubanmu ne yake jefa mana ruhi a cikin uwarmu ba, Allah ne yake jefa ruhin kamar yadda ya jefa ruhi cikin Maryamu. Fa nafakna fi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitabihi. Ta riga ta yi imani, ta gaskata dukkan kalmomin ubangijinta. Lokacin da aka yi mata albishir da ta ce ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nisyan mansiya, fanadaiha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya huzzi ilayki nakhlati tasaqat laki rutban janiya fakuli washrabi wa qarri ayna. Wannan duka kalmomin ta yi imani, ta san dai daga fadan Allah kalmomin suke zuwa. Wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitabihi, kuma ta yi imani dukkan littattafan Allah kamar yadda yake a cikin musulunci dole ne kowane musulmi ya yi imani da Allah da annabi da dukkan annaba, dukkan littattafan Allah da ranar lahira da kaddara, ko ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi ba. Wa kitabihi ma'anarsa wa kutubihi a cikin wata kira ma haka yake.
Wa kanat, sai Allah ya sanya ta min alqanitina, daga cikin masu yawan ibada. Mamanta dama ta roƙi Allah ya ba ta ɗa namiji, to sai ya ba da wannan ta matar da ya ba da ita, sai ita Hannatu tana cewa na roƙi abinda na roƙa ka bani mace ya Allah, walaysa zakaru kalunsi, namijin da na roƙa bai kama da matar da ka bani. To gashi dai Allah ya sai ya girmama ta, ya ba ta daraja, ta aibi babban annabi, ya zama aya kalima daga Allah, kuma aka kira ta yanzu minal qanitina ba minal qanitati ba, an sa ta cikin sahun mazaje masu girma. Lokacin da Khadija ta yi rashin lafiya na ajali, manzo Allah yana ce mata in kin je lahira ki gayar min da kishiyoyinki, Maryam bintu Imrana da Asiyatu bintu Muzahimin da Kalimatu kanwar Sayyidina Musa alaihi salam, mata na ne. Sai ta ce to Allah ya bada zaman lafiya. Shi ita Khadija. Wa kana min alqanitin.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Wannan sura ta Makka ce, tana da ayoyi 30. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na san wata sura a cikin Alqur'ani ayoyinta 30 ne kadai, amma takan tsaya wa bawan Allah ta raba shi dukkan zunubansa sai ta shigar da shi aljanna. Na so ma a ce kowane musulmi ya haddace tabara ya riƙa karantawa kullun dare. Malamai suna sa idan za a sa mutum a kabari a sa wani mahaddacin tabara ya shiga cikin kabari ya karanta masa tabara shi marigayin, saboda sauwaƙewan tambayoyin mala'iku a cikin kabari. Tana da fa'ida ƙwarai da gaske tabarakal ladhi bi yadihi mulku. Ubangiji ya soma da haka, bismillahir rahmanir rahim, tabarakal ladhi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allazi bi yadihi mulku, shi wannan Allah wanda aka yi maganarsa kullum ana maganarsa ko ina, shine mai sama, shine mai ƙasa, shine mai komi mai kowa. To dukkan mulki yana hannunsa. Qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Dukkan mulki na hannunsa, bi yadihi mulku huwa ala kulli shay'in qadir. Wanda ba sa yin tawilin yadu, ba sa yin tawilin wajhu, ba sa yin tawilin saƙu, ba sa yin tawilin ƙadamu, to in sun samu biyadihi mulku, in sun samu biyadihi malakutu kulli shay'in, komi yana hannun Allah, har al'arshi kenan, komi yana hannunsa har al'arshi kenan. Wa huwa shi Allah qadirun mai iko ne ala kulli shay'in kan kowane abu.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Allazi shi Allah ɗin nan mai kowa wanda kowane mulki kowane iko a hannunsa yake, shine fa'alul lima yuridu, shine khalaqal mauta wal hayata, shi ya halicci mutuwa ya halicci rayuwa, wato komai yana hannunsa ne, da mutuwar da rayuwar duk suna hannunsa. Ya kawo ku duniya liyabluwakum don ya jarrabe ku ayyukum ahsanu amalan, wa zai zo ya yi kyakkyawan aiki ya cika alƙawarin da aka ɗauka da shi a alamu zarri, yawma alastu bi rabbikum, ya amsa kiran ya ayyuhan nasu budu rabbakum allazi khalaqakum, liyabluwakum dai ya jarrabe ku dai ya nuna mutane ayyukum ahsanu amalan, wa yake ɗaukan ya aiki mai kyau, ya ɗauki hanyar ubansa Adam, ya ɗauki hanyar Allah ubangijinsa. Wane ne kuma zai ɗauki mummunan hanya, ya ɗauki hanyar maƙiyin ubansa shedan, maƙiyin ubangijinsa shedan. To wanda ya ɗauki hanyar Allah, ya ɗauki hanyar Adamu, ya ɗauki hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai ya ɗauki dukkan hanyar dukkan annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai.
Saboda haka ne in muna sallah muke cewa ihdinas siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Wa an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa Allah shine al-azizu mabuwayi mai karya kafurai mai karya jabbarai al-ghafuru mai yin gafara wa muminai.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا هو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. Wato Ubangiji shine ya halicci sammai bakwai, wata tana sama da wata, wata tana sama da wata, samawatin ibaqan. Ma tare fi khalqir Rahman min tafawut hal tare min fudur. Duk abin da ka duba na Allah a shirye yake, daidai yake, kuma a cikin itqani, a cikin gwaninta yake. Wato da yawa mutane sukan yi gini mai tsada, in shekaru sun yi sai ga wani wuri ya ɓamɓare, kaga wani wuri ya tsage. Amma wannan sama tun da take shekara dubban miliyoyi ba inda ya zoɓe, ba inda ya kece, ba inda ya ɓamɓare, ba inda ya tsagu. Ka duba da kyau, ka duba, ka sake duba, ka duba, ka sake duba, ko za ka ga wurin da ya ɓamɓare, ko wurin da ya kece, ko wurin da ya huje, kamar irin aikin mutane. Ma tare fi khalqir Rahman min tafawut hal tare min fudur. Thumma irji al-basar.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. Ka duba da kyau, ka dubi sama, kaga yadda take shekara dubban miliyoyi har yanzu ba wurin da ya tsatsage, ba wurin da ya ɓamɓare, ba wurin da ya zobe, komai yana tafiya daidai. Kai sake duba, ka sake duba ka gani. Wataƙila in mutum ya duba sau ɗaya, wataƙila bai gane aibin ba, ya sake duba, sake duba. In an baka wani abu ka duba da ka ce yana da kyau, daga bayan kace ba kyau, sai ban duba da kyau ba ne. To wannan Allah ce ka duba, ka sake dubawa, ka duba, ka sake duba, sai idonka ya dakushe. Hal tara min futur summa rji al-basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an. Idon naka sai ya dawo ya dakusa, ba zai iya gani ba saboda gajiya da ganin rana da abin da yake na haske a sama. Yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir, ya zama ya dakushe shi idon.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
ولقد زينا السماء الدنيا ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وآتنا لهم عذاب السعير. In ka duba za ka ga walƙad haƙiƙa zayyana sama'a dunya bimasabiha, mun ƙawata wannan sama ta duniya bi masabiha da fitilu. In ka duba da daddare za ka ga mun ƙawata saman da fitilu bi masabiha. Ko da yake waɗansu taurarin ba ma a wannan duniyar suke ba, wata sama daban suke, amma muna ganin ta a nan, muna ganin taurarin a nan a duniyar mu. Wa qad zayyana bi masabiha waja'alnaha rujuman lishayatin. Kuma a jikin waɗannan taurarin ne ake ɓanɓaro bakin wuta ana jifan shaiɗanu da shi, wato tartsatsin taurarin, ba su taurarin da ake ɗauko a jifa da su ba. Ai taurarin, wata tauraruwar in dai tauraro ya kai girman rana, rana ko girmanta ya ninninka girman duniyan nan, wa za a jefe shi da ita? Sai dai a ɓanɓaro wani abu, kamar yadda ake samun tartsatsi in wuta ta huru, kamar yadda ake cewa jahannama tana jifa da tartsatsi, Kar kasri, wato takan jifa da tartsatsi sai ya zama tartsatsi guda ɗaya kamar babban gini ne na fada aka jeho, tartsatsi ɗaya ne kuwa. To da tartsatsin taurarin ake jeho shedanu aka koro su daga sama, wa lokacin maqadil sam'i, lokacin da suke istiraqu sam'i, shihabun saqib lishayaɗin wajen rujuman, mun maida wannan taurarin mukan ɗauko abun dukan shaidanu a jikin taurarin, lishayaɗini wa shaidanu masu sato maganan mala'iku. Wa atan narum azabar sa'ir, da shaidanun da kafiran da suka batar duka, atan narum mun shirya musu azabar sa'iri, azabar wuta mai huruwa. Idan ka ce to ai shaidanu an halicce su da wuta ne, ya za a yi musu azaba da wuta? Sai mu ce ah, kai din ma an halicce ka da ruwa da ƙasa ne, ruwa da ƙasa ba su yi maka azaba? Ai suna yi maka azaba. Ana jiwa mutum da foge ko da dutse, kaga sai har ya mutu. In ruwa ya shanye mutum ya dai numfashi, kaga sai ya mutu. To Allah yakan musu azaba da wutar ne.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
Mutum biyu ne kaɗai suke yi. Kana jin Hausa? Kana jin Hausa ko? Sai haka da hannunka. Ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu. Abin da ka fara da wannan larabci, ka ce ka yarda tun daga zuciyarka har bakinka, ka yarda Allah shi kaɗai ne, shi kaɗai ne, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi kowa, yayi komai, shine ubangijin mu da muke bautawa. Ka tabbata, ka ce ka tabbata ka yarda ne Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi ya zo mana da wannan Islam. Kuma ka ce ka tabbata Yesu Annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, wanda Allah ya yi shi da abun mamaki, ya yi shi da uwa babu uba, kamar yadda ya yi Hawwa'u da uba babu uwa, kamar yadda ya yi Adam ba uwa ba uba, kamar yadda ya yi mu muna da uwa muna da uba. Ka tabbata abin da ka faɗa? Ka tabbata? To ka ce alhamdulillah, ka zama musulmi yau, mu ƴan uwanka ne, mu duk musulmin duniya mu ƴan uwanka ne yau. Yanzu abin da yake kanka akwai wanka, in ka je za ka yi wanka, duk jikinka ba inda za ka rage, da niyyar wanka na shiga musulunci. Sannan kuma za a koya maka kai sallah biyar kullum, kuma daga yanzu ba za ka sha ruwa ba sai kai niyya in dare yayi za mu ƙarasa wannan azumi tare da kai, kuma sallah biyar kullum kawai yadda na faɗa maka. Kuma ba a cin naman alade, ba a shan giya a musulunci. Menene sunan ka na da? Ko umanin? Su yaren ku, me sunan ka yaren ku? Tubosu. To wani suna kake so na musulunci? Eh? Idris kake so? Yawa ma da Idris, muna maka murna. Ajiya ba shi abin yin riga a mota. Zai tafi kan ga ana baka. Walillazina kafaru bi rabbihim azabu jahannam wa bisal masir. Wa atanna mun shiryawa su shedanu kafirai azabar sa'iri, azaban wuta. Walillazina kafaru bi rabbihim, da su shedanun kafiran, da su ma kafiran na mutane, su ma wanda suka kafirce wa Allah ubangijinsu, su ma azabu jahannam, an shirya musu azabar jahannama. Wa bisal masiru, makoma ta ɓaci.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Idza ulqu biha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Idan aka jefa kafirai cikin wuta sai su ji tana ruri, tana irin kukan jaki, tana shashsheka, tana ruri. Lahum fiha zafirun wa shahiq, wato tana ruri tana shashsheka. Lahum fiha zafirun wa shahiq. In an jefa sai ta ruri, ta nuna fushi. Wa hiya tafur, tana zabarbaka. Takadu.
تكاد تميز من الغيظ.
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم ياتكم نذير.
Takadu tabayyana min al-ghayb kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Idan an jefa kafurai na farko a cikin wuta, sai tana fushi, tana zaɓarɓaka, tana ruri, su kuma suna ihu, suna ihu, suna kuka da suburan suburan suburan, suna ihu. Takatu bayyana al-ghaibi, ita kuma saboda fushi sai ka yi tsammani kamar za ta kekkece ne don fushi ta ga masa masu sabon Allah. Min al-ghaibi kullama ulqiya fiha fawjun, ko yaushe aka kawo waɗansu jama'a aka tura a cikinta, aka jefa a cikinta, sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir wasiqa allazina kafaru ila jahannam zumaran hatta idza ja'u futiyat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqal qawlu kafirin. Idan sun zo bakin wuta, kamun a jefa su cikin wutan, sai mala'iku zabaniya su tambaye su, a'a, ya aka yi kuka bi wannan mummunan hanya wanda ka tsallake nan, ka tsallake nan, ka tsallake nan da wahala, tilka hududullahi fala ta duwa, sai ka ƙetare iyakan Allah ka faɗi a gaba, ka ƙetare iyakan Allah ka faɗi a gaba, ka ƙetare iyakan Allah, sai ka ƙetare iyakoki kamun ka je bakin wutan da wahala. Ya aka yi kuka bi mummunan hanya? Ba annaba ba su yi muku wa'azi ba ne? Malamai magada annaba ba su yi muku wa'azi ba ne? Alam yatikum nazir? Qalu kan ce bale qad ja'ana nazirun fakazzabna. Sun zo sun mana wa'azi, sun mana gargaɗi, sun gaya muku irin wannan rana tana zuwa, sun gaya mana, sun gaya muku, ya kuka ce fa kazzabna, sai muka kayyata, wa qulna ma nazzalna min shay, muka ce ƙarya suke, Allah bai aiko su su kawo mana wani labari ba.
قالوا بلى قد جاءنا نذير.
Qalu bale qad ja'ana nazir, suka ce haka ne, haka ne, annaba sun mana gargaɗi, malamai magada annaba sun mana gargaɗi, sun gaya mana.
فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
فكذبنا وقلنا ما نزلنا من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. Sai muka ƙaryata annabawan, in ko zamanin malaman ne magada annaba, muka ƙaryata malaman, sai muka ce ƙarya suke, Allah bai aiko kowa ba, ma anta illa basharun misluna, kai mutum ne dan uwanmu, Allah bai aiko ka ba, ƙarya kake yi, kana so ka ɓadda mutane ne, ka raba su da addinin iyaye da kakannu, kuna cikin ɓata babba. Wai masu wa'azin Fir'auna ya ce wai Annabi Musa kafiri ne, yana ɓadda mutane. Haka kuma kafirai zai ga annabawa ko mahaukata ko masu sihiri ko masu ɓadda mutane. Haka kuma makiya Allah daga cikin musuluncin ma in suna so su soki malamai sai masu ɓatarwa ne, masu kaza kaza ne, masu kaza, sai su ari bakin kafirai suna amfani da shi a cikin harkarsu. Fa kazzabna, muka karyata, wa kulna, muka ce ma nazzala la min shay, ba abin da Allah ya sassaukar, in antum illa fi dalalin kabir. Ku masu wannan maganganu, sababbin maganganun nan, kuna cikin bata bayyananniya, ba za ku raba mu da abin da iyayenmu da kakanninmu suke bautawa ba na dodanni.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. وقالوا sai suka amsa da kansu, aka ce musu kuna da hankali kuwa? Kuna da hankali kuwa? Manzanni sun muku wa'azi, sun gargaɗe ku, sun nuna muku ayoyi iri-iri, ba abin da su gaya muku ba. Kuna da hankali ku, kuna ji, kuna gani, kuka ƙi maganar su, kuka ɗauko wannan mummunan hanya. Suka ce ina ina, law kunna nasma'u wa naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Da muna ji, da muna da hankali, ma ɗauko hanya mai kawowa wuta, ba mu ji, ba mu gani. Wato sai sun shiga wutar, sun sha wahala, sai ku ce rabbana samina, sai su ce ya Allah Ubangijinmu, yanzu kan mun ga gaskiya, sai a mai da mu duniya mu yi aiki. A ce ai maganar duniya kan babu, dama akwai gada tsakaninku da duniya, ita ce barzakh, an ɗiga an ɗauke gada, ba wurin komawa duniya. Saboda haka mutane tun suna da rai su ƙoƙari don Allah, wannan wa'azin da ake amfaninsa kenan.
Don mutum ya kiyaye abubuwan da Allah ya ce ayi ayi, abin da ya ce a bari a bari. Wurin da ka kasa ka tuba, in ko na mayarwa ne ka mayar, in ko na cikowa ne ka ciko, inda ka kasa kuma ka tuba wa Allah, tunda Allah yana buɗe da ƙofar tuba, yana ce la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Kar ku ɗebe tsammanin gafaran Allah komi zunubinku, Allah zai gafarta zunubinku gaba ɗaya. Law kunna nazu wa naqilu ma kunna fi ashabi sayyid fa atarafu bi dhanbi.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Fa atarafu bi dhanbihim fasuqan li ashabi sa'ir. Kaji dai sun furta da bakinsu na laifukansu, suka ce lalle manzanni sun zo sun mana gargaɗi, malamai sun mana gargaɗi, ba abin da su faɗa ba, ba abin da su faɗa ba. To ba mu da hankali, ba mu da ji irin na gaskiya, da muna ji na irin ji na gaskiya, muna jin gaskiya, muna ganin gaskiya, ma ɗauko hanyar wuta. Allah ta fatarahu bi zambihim, sun yi hurci da zunubin su da kansu, faɗi laifinsu da bakin su. Fasuqan li ashabi sai, wato nisanta da kora ya tabbata ga masu shiga wuta, wato la'ana kenan, suqan suqan.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Waɗancan da ya kaji inda za a yi da su, wuta ce za a sa su tana zaɓarɓaka tana fushi kamar za ta kece, su kuma suna ihu suna ruri irin kukan jaki. Kaji abin da za a yi musu na sakamakon abin da suka yi. To waɗanda suka ɗauki hanya mai kyau, hanyar gaskiya, hanyar Allah da annabi fa, su kan ba haka abin yake ba. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, sun lalle waɗannan da suke jin tsoron Allah ubangijinsu a ɓoye, wato sun yi imani da abin da yake ɓoye. Allazina yu'minuna bil ghaibi, sun yi imani da zatin Allah yana cikin gaibu, sun yi imani da annabcin annabawa yana cikin gaibu, sun yi imani da darajojin sahabban manzon Allah, darajojin suna cikin gaibu, sun yi imani da waliyan Allah da karamominsu, waɗannan abubuwa suna cikin gaibu. To waɗannan da suka yi imani da wannan gaibu, yakhshawna rabbahum, suna jin tsoron Allah ubangijinsu bil ghaibi, ko a bayyane ko a ɓoye, lahum maghfiratun, Allah ya shirya musu wata irin gafara, wa ajrun, da wani irin lada, kabirun, mai girma.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Wa sirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bi zati sudur. Ko ku faɗi maganan ku a bayyane ko ku faɗe ta a ɓoye. In yaqulu zalimuna in tattabi'una illa rajulan masura wa idhum najwa, suna ganawa suna faɗi a cikin ɓoye, in tattabi'una illa rajul, duk wanda ya bi wannan ya bi wani mutum ne kawai mai sihiri, mai cewa idza kunna idza murfata inna la usuna khalqal jadida, yanzu wai in mun mutu mun zama kashi mun zama kasa, wai za a sake mai da mutane. Duk wanda ya bi wannan ya bi mai sihiri, suna faɗin wannan izhum najwa lokacin da suke ganawa. Allah ce ko ku bayyana ko ku koye, nace masa sha'irun aw majnunun aw kahinun, Allah yana jin maganan ku duk inda kuke. Innahu shi Allah ba wai ku yi raɗa ba, abin da yake cikin zuciyarku wanda bai fito ma yana ganin sa ya san shi. Wa sirru qawlakum aw ijharu bi innahu shi Allah alimun masani ne bi zati sudur, da abin da kira za su ka kunsa.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latif al-khabir. A wanda ya halicci abu a ce bai san shi ba, ai Allah shi ya halicci zahirin ɗan adam, shi ya halicci baɗinin ɗan adam, yana sanye da komi, wa bi kulli shay'in alim. A ce wanda ya halicci abu ya san shi, a ce baya jin abin da yake faɗa. Ala ya man khalaq wa huwa shi Allah shine al-latiful khabir, al-latiful al-khabir. Latif abin da yasa aka kawo kalmar lutufi a nan, idan mutum kowane mai girma gurgudun girmansa gurgudun nisantarsa da ƙananan mutane. Idan mutum ya girma wajen sarauta, To bai san abin da ƙananan mutane suke ciki sai dai ya tura CID su je su jiyo masa labari. Idan mutum ya girma cikin dukiya, to bai san abin da talakawa suke ciki sai ya aika a samu masa labari. Amma Allah shine mafi girma a cikin duk abu mai girma, amma komi kankantar abu yana tare da abun, yana jin abun, yana ganin sa saboda lutufinsa. Wa laqad khalaqna al-insana na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Huwa al-latif al-khabir, shine mai lutufi, masani, mai ba da labari.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Wallazi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha, mai ƙawata su da taurari, ta can kuma yake kawo muku ruwan sama wanda yake tsiran muku da abinci naku na dabbobin kuma ta Allah wajen amikum. Huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan, kuma shine ya halitta muku wannan ƙasa ya mai da ita zalulan, mai biyayya, tana da biyayya. Ku taka ta, kuna taka kafaɗunta, ba ta ce kaji mini ciwo. Har diga ake sawa ana sare ta, ana yin lambatu, ana yin dam dam, ba ban taɓa yin ƙaran an sare ta ko an sare ta ba, saboda Allah ya mai da ita horarriya mai biyayya. Duk abin da kuka yi mata ba abin da take yi, Allah ne ya mai da ita haka. Bai mai da ita kaman taɓo wanda in kun taka ku nitse ba, bai mai da ita kaman dutse yadda za ku rasa inda za ku samu rijiya ko shadda ko ɗaki ba, bai mai da ita faƙo ku rasa inda za ku yi gonaki ba, ya kawo ta daidai da bukatun bayinsa. Wani wuri da tauri in ana son taurin, wani wuri da taɓon in ana son taɓon, wani wuri da yashi da rairai in ana son rairai, wani wuri duwatsun don ana buƙatar duwatsun. Haka dai Allah ya yi ta zalulan mai biyayya. Famshu fi manakibiya, ku tafi a bayanta kuna taka kafaɗunta. Wa kulu min rizqihi, ku yi noma a bayanta, ku samu abinci daga arzikin da Allah ya baku a bayan ƙasar. Wa ilaihin nushuru, ku sani kuma fa akwai mutuwa akwai tashi. Kar ku mance akwai mutuwa akwai tashi. Saboda ku shirya wa mutuwa, ku shirya wa tashin kiyama.
آمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور.
Amintum man fis sama'i yan yakhsifu bikum al-ardha fa idha hiya tamur. Na riga na gaya muku na yi ta horarriya, ku taka ta, ku tattaka faɗin ta yadda kuke so, ku riƙa taranta duk babin da za ta yi. To yanzu kun amince da ba haka din na yi ba, in ji Allah. Da ba haka din na yi ba, amintum man fis samai an yakhsifu bikum al-ardha fa idha hiya tamur. Ai da mai sama sai ya sa ta riƙa jan ku ƙasa, ta riƙa fisgan ku kamar yadda ta fisgi ƙaruna. Man fis samai yan yakhsifu bikum al-ardha fa idha hiya tamur, sai ga tana da warwara da ku, tana nitsar da ku cikin ƙasa yadda ta yi wa ƙaruna. Nan masu hujja cewa Allah yana sama suna haɗa da wannan aya, amintum man fis sama'i aw amintum man fis sama'i, suna hujja da wannan aya. Shi alqur'ani yana cewa ya ayyuhal ladina amanu dkhulu fis salmi kaffa, ya ku mu dai ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya. Amma in kai imani da wasu ayoyi ba kai imani da wasu ayoyi, to baka shiga cikin musulunci gaba ɗaya ba. Kai imani da ar-rahmanu alal arshi sawi, Allah yana kan al'arshi. Kai imani da amintum man fi sama, Allah yana sama. Abu da yasa ba za ka yi imani da wasjud wat ba? Allah ce kai sujjada ka zo kusa da ni, bai ce baka hawo ku zo kusa da a'a, wasjud kai sujjada ka zo kusa da ni. Annabi yana cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbi fi halati sujudi, lokacin da bawan Allah bi kowane lokaci kusa da Allah lokacin da ya sujjada. Kuma ya ce huwa ma'akum aina ma kuntum, duk inda kuke Allah yana tare da ku, huwa ma'akum aina ma kuntum. Yana cewa ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala anni min zalika wala akthar lahum aina ma kanu. Duk inda mutane suka shiga suna ganawa, in su uku ne shine na huɗu, in su huɗu ne shine na biyar, in su biyar ne shine na shida, ko sun fiye ka ko sun ka, duk inda suka shiga yana tare.
Yana tare da su shi Allah. Yana ce huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin, huwa bi kulli shay'in, ita ce huwa ma'akum aina ma kuntum, duk inda kuke kuna tare da Allah. Wa laqad khalaqna al-insana na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ni na halicci dan adam, na san abin da zuciyarsa take waswasi, ai na fi kusa da shi akan igiyar rayuwarsa ta wuyan sama. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, lokacin da marar lafiyan ku ya kusan mutuwa, ransa yana kusan fita ɗin nan, to na fi shi kusa da ku, sai dai ku ba ku sani ba. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna. To wannan ayoyi duk baka yi imani da su, kai dai kai imani Allah yana zaune kan al'arshi amma da asuba zai sauko. To baka yi imani da sauran ayoyin ba kenan. Ko ma ku aina ma kuntum. In kana tsoro ne kar a ce Allah yana ko ina, ka ji to har cikin shadda, har ma yanka. To menene shadda wurin Allah? Abin da yake cikin shadda wanda kake kyamarsa ɗin nan, fito da shi ka zuwa kaji da angulaye ka gani. Su ma suna kyamar abin? Abincin da kake sha'awa, miƙa shi wajen mala'iku ka gani, su ma suna sha'awarsa. Menene jini zai wa Allah? Me ya kaji da fitsari zai wa Allah? Allah ta'ala Allah an zalika uluwan kabira. Muna ci albiladul muqaddasa, Makka kenan ko? Ba shaddodi a wurin? Kasa mai tsarki, ba shadda a wurin? Ya fi kowane gari ma shadda. Ba mayanka a wurin? Ya fi kowane gari ma mayanka. Wai lokacin da Allah yake gina jinjiri a cikin uwarsa, wa yake turawa ya gina masa don kare taɓa jini? A wai wa zai tura? Tunda baya taɓa jini, wa zai tura ya kera masa jinjirin a cikin uwarsa a cikin wannan jinin? Shi Allah kuma ai ba laysa kamili shay. Duk wanda ya tsoma dan hankalinsa cikin sha'anin Allah ya bata, ba zai imani da ayoyi da yawa ba. Dole ne kuma Allah ta imani da dukkan ayoyinsa, wanda ka gane da wanda ba gane ba, dukkan imani da shi dolenka. Amma in ka ce ka yarda da Allah yana sama, baka yarda da yana ko ina ba, shi ya faɗa kuma aina ma kuntum, da irin larabcinsa ɗin nan dai na Ar-Rahman ala arshi tawaye da shi ya amfani, kuma ku aina ma kuntum. To dole ai ima dukkan Alqur'ani. Shi Allah ba a buga misalinsa da dan adam ko da wata halitta. A sama da ƙasa da kudu da arewa da gabar da yamma, waɗansu ƙibloli ne wanda Allah ya yi su don bayinsa ba don kansa ba. Domin shi sai dai ya kewaye komai, ba komai ya kewaye shi ba. Wa bi kulli shay'in muhit. Sanurihim ayatina fil afaqi fi anfusihim hatta yatabayyana annahu al-haqq wa lam yakfi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Ala innahu fi miryatin min liqa'i rabbihim ala innahu bi kulli shay'in muhit. Bi kulli shay'in muhit. Kowane abu Allah ya kewaye shi. In ka ce eh bi ilmihi wa qudratihi, da iliminsa da kudurarsa, to ilimin Allah inda yake daban kenan, inda Allah yake daban. To inda yake yana da ilimin a can koko babu? Yayi aka yi tura iliminsa wani wuri, shi ya koma wani wuri? Allah shi ya bar ilimin ne ko ilimin ne ya bar shi? Ya aka yi aka rabu? Allah subhanallah. Har na ji wani mai tafsiri na cewa wai gangan jikinsa ne akan al'arshi, wai gangan jiki Allah ne fa, gangan jikinsa ne, gangan jikinsa ne akan al'arshi, ilimin sa yana ko ina, iko sa yana ko ina, amma gangan jikinsa na akan al'arshi. Gangan jiki da faɗin naka mai taɓa sharri ya faɗa. Ai ima dukkan Qur'ani gaba ɗaya. Baka da iko ka ce sai ilimin ka ya gano komai na Allah. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Dan adam bai da iko ya san komai cikin ilimin Allah sai abin da Allah ya ga dama ya mika. Turun da ya ce udkhulu fi salmi kafa, ka shiga cikin musulunci gaba ɗaya, don kake ware waɗansu ayoyi ka ce baka yi imani da su. Afa tu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd? Ta ya za a imani da wasu ayoyin Allah kafirce waɗansu? Allah yana ko ina harkan al'arshi. Manzo Allah ce ko guga ka jefa cikin rijiya sai ta isa wajen Allah kamun ta isa ruwa. Aisha ta ce ko sadaka ka miƙa kamar ji hannun almajiri sai ya ji hannun Allah. Wa ya kuzu sadaqat, in ji Aisha ta gaya wa manzo Allah, kuma manzo Allah bai kore ba. Yace adana fa quti, yanzu kin yi fiqh, kin yi ilimi. Lokacin ta shafa wa dabino turare, yaya wani ilimi ne wannan? Ce ya Rasulullah, sadaka ai sai ta fada hannun Allah kamun ta isa hannun almajiri. Wa ya kuzu sadaqati ba, huwa alladhi yaqbalu tawbata ya kuzu sadaqati.
To da ai ima dukkan Qur'ani gaba ɗaya kar a fidda waɗansu da ɗan hankali a ce wannan ka ai ba zai yi ba, ta yaya har cikin shadda, har cikin mayanka, har cikin najasa? Allah ne, ina ruwan Allah da najasa da shadda? Shi Quddusu ne. Amintum man fis samai yayyasukum al-ardha fa idha hiya tamur. Yanzu kun amince mai sama ya sa ƙasa ta haɗiye ku, ta kisfe ku lokacin da take da warwura, ba kamar yadda ya hore ta kuna taka ta ba ta komai ba. Amintum man fis samai.
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
Za ka shiga musulunci? Kana jin Hausa? Ba ka ji ko? To, kai haka da hannunka. Ka ce la ilaha illallah. Muhammadun Rasulullah. Sallallahu sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda ka faɗa wani ya turanci shi ko? Abinda ka faɗa ɗin nan ka ce ka yarda tun daga zuciyarka har bakinka Allah shi kaɗai ne, shine mai sama, shine mai ƙasa, shi ko mai kuwa shine Ubangijinmu da muke bautawa. Kuma ka ce ka tabbata Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi bayan Annabi Isa. Kuma ka ce ka tabbata Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allah ya yi shi da uwa babu uba, yadda ya yi Annabi Adam ba uwa ba uba. Ka yarda? Ka ce alhamdulillah. Ya musulmi, alhamdulillah, yanzu ka zama musulmi dan uwan mu kaji? Alhamdulillah, za ka je ka yi wanka, kuma za a gaya maka yadda za ka yi sallah biyar biyar kullum. Ba za ka sha ruwa ba sai rana ta faɗi, in dare ya yi sai kai niyya za mu ƙarasa wannan azumi tare da kai. Allah baka dukiya ka yi zakka, Allah baka iko ka je haji. Wankan da zaka yi yanzu nan in ka yi aure ka kwanta da matarka sai ka sake irin wannan wanka sannan ka yi sallah. Menene sunanka na da? Abraham sunanka na da? Ta Abraham Ibrahim kenan. No change. Masha Allah. Alhamdulillah. Muna murna. Amintum man fi sama yan yursil alaikum hasiba fa sata'lamuna kayfa nazir. Wai ko kuma kun amince idan da ba don Allah ya yi ta ƙasar mai biyayya ce ba, in Allah ya ce ta shirge ku ƙasa ba, kamar yadda ta yi wa ƙarun sai ta yi, sai ga tana da wurwura. Ko kuma kun amince shi Allah ɗin mai sama ya jefo muku duwatsu daga sama, ba za ku amince ba. Amintum man fi sama yan yusa alaikum hasiba, ba za ku amince ba. Fa sata'lamuna kayfa nazir. Domin kafiran sun ce in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin. Abinda Muhammadu ya zo da shi nan ba gaskiya ba ne, in gaskiya ne Allah ya yi mana hadirin duwatsu. To kun amince ai muku hadirin duwatsun? To Allah ce wa ma kana Allah yu'azzibuhum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibuhum yastaghfiruna. Matukan kana cikin mutane ai ba zan musu azaba ba, ko ka tafi ka bar su ka koma barzaku ba zan musu azaba in suna istighfari. Fa ta'lamuna, da sannu za ku san kaifa naziri, Yaya mai gargaɗi na da ya zo muku gargaɗi ba ku karɓa, me ya faru? Abin da ya faru shine azaba.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Amintum an yursila alaikum hasiba fa sata'lamuna kayfa nadhir. Wa laqad kazzaba alladhina min qablihim fa kayfa kana nakir. Ya Rasulullah, kafiran da sun riga waɗannan ƙaryatawa, in sun ƙaryata haka ma annabawa da suka riga ka duk kafirai sun ƙaryata su. Fa kaifa kana nazir, yaya gargaɗi da zai musu? Ka karanta cikin suratu Qamari kaga yadda aka yi, ka karanta cikin suratu Shu'ara kaga yadda aka yi, ka karanta cikin suratu Hudin ko suratu Al-A'raf kaga yadda aka yi da masu ƙaryata annabawa. Fa kaifa kana nakir.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. Yadda Allah ya fore muku ƙasan nan kuna tattaka ta, kuna sassare ta, kuna tattone ta, saboda Allah ya hore ta, to haka ma Allah ya hore wa tsuntsaye su kuma sama. Sai ga tsuntsaye a sama sun tashi suna yawo a sama. In kace ai saboda suna da fuka-fukai ne, sai a ce maka ai wani lokaci suka maki fuka-fukai amma ba sa faɗuwa. Wani lokaci suna buɗe da fuka-fukin haka ne, amma lokaci suka matsa fuka-fukan a jikinsu, amma duk da haka ba sa faɗuwa. Wa ya riƙe su? Ma yumsikuna illa Rahman, ba wanda ya riƙe su sai Allah. Jirgin sama iya tashi yayi sama yana hannu wane ne? Wa ya riƙe shi? Allah ya riƙe shi. Saboda haka Allah shi ke riƙe tsuntsaye a sama, har jiragen sama suna tafiya a hannunsa ne. Shi biyadihil mulku ne, mai mulkin komai da komai din, shi ke riƙe da jiragen sama a sama, shi ke da tsuntsaye a sama ba sa faɗuwa sai lokacin da Allah ya ga dama. Shi ko shi ke ya shimfiɗa ƙasa muna tattaka ta ba ta yi mana komai, sai da wani lokaci in laifi ya faru kaji ana kisfe ƙasa wani wuri, dutse yana zabarbaka yana fitar da hayaki, mutane suna hallaka. Awalam ya tsari fawqahum, ba ta kallo ne su ila ɗaya tsuntsaye fawqahum sama da su safatin suna buɗe fukafukin suna tashi suna yawo a sama, wa yadbinna kuma suna danke fukafukin wani lokaci. Wa yake riƙe da su? Ma yumsikuna illa Rahman, ba wanda yake riƙe da su sai Allahu, shi Ar-Rahmanu nan da mutane maka san shi ba. Innahu shi Allah basirun mai gani ne bi kulli shay'in ga dukkan komai.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور.
Amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min duni Rahman inil kafiruna illa fi ghurur. Wai ina tambayan ku, in kuka yi wannan kafirci, aka yi muku gargaɗi kuka ki, aka yi muku gargaɗi kuka ki, aka yi muku gargaɗi kuka ki, aka ce to za a saukar muku da azaba, kuna da wata rundunar da kuka tanada ne wanda za ta hana yin wannan azaba, ta raba ku da azabar da Allah zai kawo? Jundun lakum yansurukum min dunir Rahman, babu, ba su da komai. Inil kafiruna illa fi ghurur, she dai su kafirai suna cikin rudin da shedan ya iduhum wa yumannihim wa ma yudu shaytanu illa ghurura. Suna cikin dai rudin da shedan ya sa su ne. To Allah ba wani tashin kiyama, ba wani azaba, annaba ba gaskiya ne ba, shedan da yake rudar da su cikin wannan rudi. Lalle kafirai suna cikin rudi.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Amman hadha alladhi yarzuqukum, amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa bal lajju fi utuwin wa nufur. Ko kuma arzikin da Allah yake saukarwa na ruwan sama ya zo ya jiƙa gonaki, gonaki su fitar da amfanin gona, ku kuna ci, dabbobinku suna ci. Amman hadha allazi yarzuqukum in amsaka rizqa, in Allah ya kame ruwansa ya ce kar ya sako, ya kame tsire-tsirensa ya ce kar su tsiro, Wane ne zai kawo muku ruwa a sama? Wane ne zai tsiran muku da abinci a ƙasa? Babu, sai Allah. In amsaka rizqa, bal ba haka magana take ba, su dai kafirai lajju sun tafi da zurfi, sun tafi da nisa, fi utuwin a cikin taurin kai da taurin hanci, fi utuwin wa nufur da gujewa gaskiya.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم؟
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. Wai wanda yake tafiya a kife, mukibban wato kabba, Hausa suna neman su faɗi wannan ne, to ƙa'idan Hausa in sun ɗauko Larabci in ba ta zo da ƙarshe sai su mai da tafa. Alhisabi sai ce lissafi, alkitabi sai ce littafi, kasabi sai ce kasafi, kabba ya kife, kabba ya kife, ba ɗin sai su mai tafa. Afa man yamshi mukibban, wanda yake tafiya a kife, ala wajhihi, fiskarsa tana kife, shine zai gane hanya, an man yamshi sawiyan, koko wanda yake miƙe na tafiya yana ganin kudu da arewa, gabar da yamma, wannan ko yana kife. To kafiri shine a kife, ko munafiki ko azzalimi ko batacce shi ke tafiya a kife. Wan yamshi ala siratin mustaqimin, wanda yake tafiya akan hanya madaidaiciya, ya san inda ya fito, ya san inda yake, ya san inda zaki. Wai wanda yake da hanya, wanda yake da hanya ya san inda ya fito, ya san inda yake, ya san abin da ya kawo shi, ya san inda za shi. Da wanda ba ya da hanya, in kace masa yana da hanya sai a'udhu billahi, shi ba ya dariƙa, ba ya dariƙa, bai san inda ya fito ba. To wai wane ne a hada, wane ne ya fi sanin samun hanya? An man yamshi ala siratin mustaqim, ko mai tafi akan hanya madaidaiciya, ya yarda da Allah, ya yarda da annabawa, ya yarda da sahabbai, ya yarda da waliyai, ya yarda da muminai, ya yarda musuluncin kowane musulmi, da wanda ba haka ba fa, waye bata, wane ne kan hanyar siratin mustaqim? Na farko ne akan siratin mustaqim. Wanda yake musun annabcin annaba sunansa kafiri, wanda yake zagin sahabbai sunansa shi'a, wanda yake zagin waliyai kun san sunansa, wanda yake kafirta musulmi kun san sunansa. To wane ne akan hanya madaidaiciya, na farkon ko na ƙarshen? Mustaqim shine akan hanya madaidaici, amma saqim shine yake tare da askam. Mustaqim shine tare da askam irin nasa na dama, saqim ko shi take tare da askam na ciwo. Mustaqim yana da askam amma na istiqama, saqim yana da askam amma na ciwo. Na'am, kamar yadda muka ce, in kace jaddul Hasan wal Husaini sunan manzon Allah ne, wa innahu ta'ala jaddu rabbina, in kace annabi kakan Hasan da Husaini, jaddul Hasan wal Husaini, annabi Muhammad kenan ko? To kace innahu ta'ala jaddu rabbina fa, shi ba za ka fassara kamar na daɗi? Wa dai mutum ba za ka fassara jaddun akan jaddun na farko ba, ba za ka ce kaka ba, sai dai ka samu wanda za ka faɗa wanda malamai suke faɗa ba irin na jahilai ba. Larabci akwai wanda yake fassara magana ɗaya ba a canjawa, ana kiransa nasi. Akwai wanda yake da ihtimali, ana fassara shi da abu biyu ko abu uku, ana ce masa muhtamil. To in yana da rujhani ana ce az-zahir, wanda hankali kama a ce az-zahir, to rajih, wanda ko hankali ba kama shi da wai a ce marjuh. To yanzu in kace ai abun ba zai yi ba sai an ba da goro, to in haka ne ka faɗa, to an san kuɗi kake nufi. Amma an kace ai ba a raɗa suna sai an ba da goro, an san goro na huhu kake nufi. To kaga suna ɗaya ne, amma akwai raji akwai marjuhi. In an faɗi wajen bribe ka san kuɗi ne, ai sai ka ba da goro, ka san kuɗi kenan. In ka ce ana ɗaura aure ko suna ai akan ba da goro, ka san goro na huhu kenan, amma sunan su ɗaya goro. To akwai raji akwai marjuhi. Kaga larabci akwai fassara ɗaya, akwai fassara biyu, akwai fassara uku, jahilai ba sani ba su dage akan rikitar da bayin Allah.
Su dage akan ɗaya don su rikitar da musulmi, su hana su zaman lafiya. Amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, ko mai tafiya akan hanya madaidaiciya, ai shine akan hanya madaidaiciya.
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
قل هو الذي أنشأكم في الأرض وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. هو إن شي الله الذي بيده الملك، إنن wanda dukkan mulki na hannunsa, wanda ya sama ya yi taurari, wanda ya ƙasa ya hore mana ita, wanda ya ba mu tsoro yake da ya ga dama da ya siyasa ƙasa ta fizge mu, da ya ga dama da ya jeho mana duwatsu daga sama ɗin nan. To shi ne fa yarzukum, shi ne ansha'akum, shi ne ya mafari halittar ku, shi halicce ku tun babu ku, shi ne ya halicce ku. Wa ja'ala lakum sam'a wal absara, yayi muku kunne, yayi muku ido. To yayi muku kunnen nan don ku ji labarinsa, ku ji labarin ayoyinsa, ku saurari annabawansa, ku yi aiki da abin da yake, idon kuma ya gane muku ayoyin Allah, sanrim ayatina fil afaqi fi anfusihim, don kada wata ran ku ce law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. An muku ido, an muku kunne, an muku hankali don ku yi amfani da shi ku bi Allah. In ba ku yi amfani da shi, wata ran za ku dawo ku ce ina law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna, ba da hankali, shi kaza ce bai da hankali, bai ji, bai gani tunda bai bi Allah ba. Sam'u wal absar wal afida qalilan ma tashkurun. Masu godiya daga cikin ku kaɗan ne. Allah mun gode.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. قل ka sake gaya musu, huwa ɗin nan Allah ne, Allah ɗin nan allazi bi yadihi mulku ɗin nan, huwa allazi zara'akum fil ardi, shine ya kawo ku bayan ƙasa, ya mai da ku zurriya zurriya zurriya, wannan zurriyan waɗannan, wannan zurriyan wannan. Wa ilayhi tusharun, kuma za ku mutu a tashe ku, abun ya zama ko ku zama cikin aljanna kamar yadda aka faɗi, in kun ki ku zama cikin wuta kamar yadda aka faɗi, duk da muku bayani. Wa ilayhi tusharun.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin. Ka dame mu, in mun mutu za a tashe mu, in mun ki maganan ka za a kona mu, in mun yarda da maganan ka za mu ji daɗi, za mu samu gidaje fiye da gidajen duniya da dibinai fiye da dibinan Jordan. Wai yaushe za a yi abin ne? In maganan ku gaskiya ne, yaushe za a yi tashin kiyama da kuke faɗa? Yaushe za a yi in kuntum sadiqina?
قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. Tashin duniya ma mal mas'ulu bi aram man mas'ulu anha bi alam min sa'il. Ilimi ne yana wurin Allah na tashin duniya, shi kadai ya san lokacin tashin duniya. Kul innamal ilmu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin. Iyakan na wade in muku gargaɗi, in muku bayani, na yi gargaɗi, na yi bayani, sauran wannan abu yana hannun Allah. To alhamdulillah. Sun za a tambaya. Akwai sauran minti wajen ko biyu ne ko da.
Ya fito daga hannun Malam Ashifa zuwa ga shehun mu a min daraja. Kuma ina maka ta'aziyya da ka Allah ta su su da da ma ka san Allah, ina roƙon ka kai mini addu'a Allah ya ba ni haihuwa. Na samu ƴaƴa biyu amma na rasa su a halin yanzu.
To dukkan mai damuwa kan wannan wanda yake neman aihuwa, Allah ba shi aihuwa. Kuma ɓangaren akwai masu neman aihuwa, Allah ba su aihuwa. Duk mai wata damuwa, Allah ya ba shi abin da yake nema, Allah ya kiyaye shi abin da yake tsoro. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ji kanmu, Allah ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya saka shi wani mu da alheri. Allah ya kiyaye mana imanin mu. Allah ya kiyaye mana mutuncin mu. Allah ya kiyaye mana Najeriya mu. Allah ya kiyaye mana Najeriya. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya karya masu neman karya mu. Danne mu, Allah ya mayar mana da abin da muka saba. Allah ya ba alheri, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya musu maza da mata, rayu da matattu, albarka na sallallahu alaihi wasallam. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.